Bismillahirrahmanirrahim. Masu mu da masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye na manufofin shari'ar addinin Musulunci, shirye-shiryen da muke yin bayani akan manufofi waɗanda suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya haramta wasu daga cikin nau'uka na cinikayya. Mun faro bayani akan bai'ul hasa, sai muka tafi hutun rabin lokaci, inda muka yi bayani cewa abin da ake nufi da bai'ul hasa shine mutum ya ɗauki tsakuwa ya ba wa wanda zai sai kayan shi, ya ce duk inda ka jefa tsakuwan nan ta kai, to na siyar maka da wannan ƙasar da kuɗi kaza. Akwai waɗanda kuma suka fassara shi da cewa mutum ya ɗauki tsakuwa ya ba wa mai sai ya ce duk inda ka jefa wannan tsakuwar, to duk tufan da tsakuwar ta faɗa a kai, to na siyar maka da wannan tufan a kuɗi kaza. Wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da muhimmancin gaske. Addinin Musulunci ya yi nufi wajen ya tabbatar da yan uwantaka a tsakanin mutane da kuma soyayya. Saboda haka duk abin da yake akwai garari a cikinsa, to addinin Musulunci ya haramta shi. Hakanan duk abin da yake akwai cuta a cikinsa, addinin Musulunci ya haramta shi. Idan muka kalli bai'ul hasa, za mu ga cewa addinin Musulunci ya haramta bai'ul hasa ne ba don wani abu ba illa saboda kasancewarsa ya ƙunshi fitintunu da kuma mushkiloli, saboda za a iya cutar mai saye, za kuma a iya cutar da mai sayarwa. Yanzu mutumin da yake sayarwa, to kaga idan aka ce za a jefa tsakuwa, gwargwadon inda tsakuwan nan ta kai, gwargwadon haka za a sai ƙasarsa, to wannan zai jawo ya zama cewa in mutumin yana da ƙwanji mai tsawo, to sai ya zama an sayi ƙasar da kuɗi ɗan kaɗan saɓanin haƙƙinta na asali. Idan kuma yana da gajeren ƙwanji, to sai ya zama cewa shi wanda zai yi sayayyar shi ne ya cutu. Hakanan idan ya ce duk tufan da wannan tsakuwar ta faɗa a kan shi, to na siyan maka da shi kaza, zai iya yiwuwa ya zama wannan tufan bai kai kuɗin ba, ta yadda za a cuci mai saye. Zai iya yiwuwa kuma ya fi haka, sai a cuci mai sayarwa. Saboda haka dai a taƙaice, idan kai nazari mai mahimmancin gaske, za ka gane cewa addinin Musulunci ya haramta wannan nau'i na cinikayya ne ba don wani abu ba illa saboda akwai garari, akwai cutarwa, akwai zalunci a cikinsa, saboda za a iya cin dukiyar mutane ba bisa ƙa'ida ba, za kuma a iya cutar wanda ba shi da wayo ko kuma wani abu makamancin haka. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu dacewa, ya kuma ƙara mana fahimtar shari'a da kuma ƙara gane tsarki da mahimmancin da yake cikinta. Abu na gaba da za mu bayani a kansa shine manufofin shari'a game da hana cinikin mulamasa da kuma munabaza. An rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ba'atai, ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana nau'uka guda biyu na cinikayya. Naha anil mulamasati wal munabaza, ya hana mulabaza ya kuma hana munabaza, ya hana mulamasa ya hana munabaza. Rawun hadisin yake cewa wal mulamasatu lamsur rajuli thawb al-akhar, wal mulamasatu lamsur rajuli thawb al-akhar biyadihi bil layli aw bin nahar wala yaqbaluhu illa bidhalik. Abin da ake nufi da mulamasa shine mutum ya zama cewa ya umarci abokinsa ya ce ya taɓa wannan tufan, kuma wannan tufan da ya taɓa to ya siyan masa da shi kaza. Kuma rawun hadisin yake cewa Taɓa tufan nan zai iya yiwa ya zama da daddare, zai iya yiwa ya zama da rana. Kaga idan da daddare ne ba zai gama hakikaninsa ba. Akwai malaman da suka fassara bai'ul mulamasa da cewa mutum yana da hajoji da yawa, ya ce maka duk tufan da ka taɓa to na siyan maka da shi kaza. Wannan shi ma an fassara shi da bai'ul mulamasa. Bai'ul munabaza shi kuma abin da yake nufi shine kamar yadda rawun hadisin yake cewa, an yanbudha rajulu ila rajuli bi thawbihi wa yanbudhu al-akhar thawbahu wa yakunu dhalika bai'ahuma an ghairi nazarin wala taradin. Abin da ake nufi da munabaza shine mutum ya jefawa abokinsa wani tufa, ya ce masa wannan tufan na siyar maka da shi kaza, ba tare da abin an san haƙiƙaninsa ya kai kuɗin ko bai kai ba, ba tare da abokin ya duba abin yadda ya kamata ba. Imam al-Haramain al-Juwaini, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman maqasid kuma malaman usulul fiqh, ɗaya daga cikin waɗanda suka sanya tubalallukan gina ilimin maqasid shari'a, wanda ya mutu a shekara ta 478, yana cewa wala shakka fi fasadi hadha al-aqd li'annahu taghrir. Imam al-Haramain yake cewa babu makawa bai'ul mulamasa da munabaza ya zama ciniki mara kyau, ba don wani abu saboda akwai ruɗu, akwai kuma garari a cikinsa. Ma'ana yanzu idan na ce duk tufan da na jeho maka to na siyar maka da shi kaza, kaga zai iya yiwuwa wannan tufan da na jeho maka ya zama kuɗinsa bai kai haka ba. Zai iya yiwuwa kuma kuɗinsa ya zama ya fi haka, sai ya zama mai sayarwa shine ya cutu. To addinin Musulunci baya so wani daga cikin mai saye ko kuma mai sayarwa wani ya cutu. Ibn al-Qayyim yana cewa falghararu fi zalika zahir, yana cewa gararin da yake cikin bai'ul mulamasa da kuma munabaza a fili yake. Walaisal illa ta'liqal bai'i bi shart. Illar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wannan nau'i na ciniki ba wai saboda an rataya hukuncin ba ne da sharaɗi. Ma'ana abin da ake nufi shine kasancewar ya ce duk tufan da na jeho maka to na siyar maka da shi kaza, wannan ba shine dalilin da ya sa aka haramta cinikin ba, ko kuma duk tufan da ka taɓa na siyan maka da shi kaza, to wannan ratayawa ba ita ce illar da ta sa aka haramta cinikin ba. Ibn al-Qayyim yake cewa bal ma tadammanahu min al-khatari wal gharari wa akli amwalin nas bil batil. Abin da yasa aka haramta shine saboda haɗari da garari da yake ciki da kuma cin dukiyoyin mutane ta hanyar ɓanna. Wa ya'wi zalika ila idraril ba'i aw al mushtari, wannan kuma zai jawo a cutar da mai sayarwa ko kuma mai saye. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da zai nuna mana girman addinin Musulunci, yana daga cikin abin da zai nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya kula da rayuwar bayi, zai nuna mana irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake son bayinsa kuma baya so a cuci bayinsa. Addinu ja'a li sa'adatil bashar, addini ya zo domin ya samarwa bayi jin daɗi. Addinin Musulunci ya so domin ya sanya bayi su zama cikin walwala da kuma annashuwa, ya tunkuɗe musu duk abin da zai cuce su. Abu na gaba da za mu bayani a kan shine bai'u habalil habala. Bai'u habalil habala, menene dalilin da ya sa shari'a ta haramta bai'u habali alhabala? Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'i habalil habala. Manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya haramta bai'u habalil habala. Wa kana bai'an yatabaya'uhu ahlul jahiliya.
Shi bai'u habalil habala wani nau'i ne na ciniki wanda mutanen jahiliya suke yi. Wa kana rajulu yabta'u aljazura ila an tuntija naqa thumma tuntiju allati fi batniha. Ma'ana mutum zai ce na sayi cikin cikin wannan taguwar. Kamar yanzu misali mutum yana da taguwa, sai wani ya zo ya sayi cikin cikin cikinta. Wannan duk yana daga cikin nau'uka na cinikayya waɗanda suke masu musibu da kuma matsaloli, waɗanda addinin Musulunci ya haramta ba don wani abu ba illa saboda ya tabbatar da maslahohin bayi, ya tunkuɗe musu cuta, ya kuma haramta musu abin da zai iya jawo musu mushkila. Akwai manufofi waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta wannan nau'i na ciniki. Manufar farko shine kaunuhu ma'duman wa majhulan, kasancewarsa babu shi kuma ba a san haƙiƙaninsa ba. Yanzu lokacin da mutum zai sayi cikin cikin dabba, kaga shi kanshi cikin ba a tabbatar zai fito da rai ba, sannan ya fito da rai ba a tabbatar zai girma ba har a haife shi. Kaga wannan sai ya zama bai'ul ma'dum ne, sai ya zama bai'ul ma'dum ne, ma'ana an siyar da abin da babu shi ba a kuma san haƙiƙaninsa ba. Abu na biyu shine kaunu zalika min al-mukhatarati wal gharar, kasancewar hakan yana daga cikin digirgire da kuma garari. Qala Imamul Haramain, Imamul Haramain al-Juwaini yana cewa wala shakka fi fasadi hadha al-aqd wa sababuhu jahalatul ajal. Yake cewa ba makawa a fahimci dalilin da ya sa wannan akadin ya lallace, sababinsa shine jahalatul ajal, ma'ana kasancewar ba a san lokacin da abin zai zo ba. Kaga yanzu misali lokacin da za ka ce ka sayi cikin cikin wannan akuyar, kaga babu tabbas. Saboda me? Saboda shi kan shi cikin ba a san sanda za a haife shi ba, balle kuma cikin cikin. Ibn al-Qayyim, Allah ya kara masa yarda, yana cewa الثالث معدوم لا يدرى يحصل أو لا يحصل، ولا ثقة لبائعه بحصوله، بل يكون المشتري منه على خطر، فهذا الذي منع الشارع بيعه لا لكونه معدوما بل لكونه غررا. فمنه سورة النهي التي تضمنها حديث حكيم بن حزام وابن عمر رضي الله عنه. Ibn al-Qayyim yake cewa akwai nau'uka na cinikayya waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta ba don wani abu ba illa saboda abun babu shi. Saboda haka tunda babu shi, shi yasa addinin Musulunci ya haramta. Malam yake cewa wa kadhalika bai'u habalil habala, hakanan siyar da cikin ciki, wa huwa bai'u hamli ma tahmiluhu naqatuhu. Wala yahtassu hadha an-nahy bi hamli al-haml, bal law ba'ahu ma tahmilu naqatuhu aw baqaratuhu aw amatuhu kana min buyu'il jahiliya allati ya'tadunaha. Malam yake cewa wannan hanin bai keɓanta da kawai a siyar da cikin cikin akuya ba, a'a, hatta ma idan ya siyar da abin da baiwarsa take ɗauke da shi. Kamar yanzu mutum yana da baiwa, ɗan da ta haifa bawa ne, to sai siyar da cikin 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 wannan baiwar, to shi ma wannan haramun ne. Don haka abin bai keɓanta da dabba ba ne kawai. Masu mu da masu kallon mu, kusan wannan shine abin da ya sauwaka a cikin wannan darasi mai albarka na manufofin shari'ar addinin Musulunci a cikin babukan cinikayya. Mun yi bayani cewa babban manufar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta siyar da ragowar ruwa shine saboda hanya ce da za ta jawo mutum ya zama marowaci kuma ya zama ba shi da tausayi ga 'yan uwansa musulmai. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan manufofin shari'a game da hana hulwanul kahin, ma'ana taimakawa boka wajen ci gaba da harkokinsa na bokanci Ta hanyar bashi wani abu duk lokacin da aka je neman wani abu na bokanci a wajensa, inda muka yi bayani cewa daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta cin kuɗin boka shine saboda kasancewar hakan zai taimaka masa wajen ya ci gaba da yin aikin bokanci, kuma hakan zai kai zuwa shirka, saboda boka yana daga cikin ayyukansa shine ƙoƙarin gano gaibu, tare da cewa kuma gaibu yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya keɓanta da su, yana daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya bawa kansa sani, ba wani mutum wanda zai iya sanin waɗannan abubuwan. Mun zo mun yi bayani akan bai'ul hasa, inda muka ce abin da ake kira da bai'ul hasa shine mutum ya bawa mai siyan kaya tsakuwa, ya ce ka jefa wannan tsakuwar, duk tufan da ta faɗa kai to na siyar maka shi kaza, duk tufan da ta faɗa kai to na siyar maka da shi kaza. Shi ma wannan nau'in na ciniki mun yi bayani cewa haramun ne, ba don wani abu ba illa saboda ya ƙunshi garari da kuma cin dukiyar mutane ba bisa ƙa'ida ba. Akwai bai'ul mulamasa wal munabaza. Akwai bai'ul mulamasa wal munabaza. Abin da ake nufi da bai'ul mulamasa da kuma munabaza shine mai sayar da kaya ce duk tufan da na jeho maka to na siyan maka da shi kaza, ya zama munabaza. Mulamasa kuma ya ce masa duk tufan da ka taɓa to na siyar maka da shi kaza. Shi ma wannan nau'i na cinikayya addinin Musulunci ya haramta shi, ba don wani abu illa saboda akwai garari a ciki, sannan kuma akwai cin dukiyar mutane ba bisa haƙƙi ba. Abu na ƙarshe wanda muka yi bayani a kansa daga cikin nau'ukan cinikayya waɗanda addinin Musulunci ya haramta shine bai'u habalil habala. Abin da ake nufi da habalil habala shine mutum ya zama cewa ya siyar da cikin cikin akuyarsa. Wannan shi ma haramun ne, ba don wani abu ba illa saboda akwai garari a ciki, saboda ita kanta akuyar babu tabbacin za a haife ta, balle kuma cikin cikin akuyar. Duka waɗannan abubuwan suna nuna mana girman addinin Musulunci, suna nuna mana ƙarfin addinin Musulunci, suna nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya zo domin ya kiyaye rayuwar bayi, suna nuna mana irin yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala bai yi nufin a ci dukiyar bayansa ba tare da wani haƙƙi ba. Wannan yana nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta cutar da musulmi ta kowace hanya ne. Duk mutumin da yake cutar da musulmi to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kwashe masa albarka. Duk mutumin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwashe wa albarka to rayuwar shi ba za ta yi kyau ba, rayuwar shi ba za ta yi daɗi ba, rayuwar shi ba za ta tafi yadda ya kamata ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dacewa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya rayuwar mu kama yuhibbu wa yarda. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mana albarka a cikin rayuwar mu. Insha Allah Ta'ala, da izinin Allah da taimakonsa za mu haɗu da ku a wasu darussan na gaba masu matuƙar mahimmanci. Godiya ta musamman ga gidan tibin Wisal Hausa. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta ya kuma taimakawa duk waɗanda suke ba da gudunmawa wajen tabbatuwar wannan gidan TV mai albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ya zama sababin shiga su aljanna ta Firdausi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.